A yau insha Allahu bidiyon mu za ta muku bayani akan soyayyaki huɗu da masoya suke gudanar da shi a faɗin duniya. Wato akwai soyayya bisa ilimi, akwai soyayya bisa wayo, akwai soyayya bisa jahilci, akwai soyayya kuma bisa wawanci. Ku kasance da mu ta cikin wannan bidiyo daga farkon ta har zuwa ƙarshen ta domin jin wannan bayani akan wannan soyayyaki. Mun gode. Masu kallo, barkamu da haka, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Kasim Bubalawan. Kamar yadda kuka ji a farkon bidiyon nan, za mu muku bayani akan wannan soyayyaki huɗu da masoya suke gudanar da shi a faɗin duniya. Amma kafin nan za mu ɗan farfaɗo da ku akan wasu bayani akan wannan bayani da muka lissafa huɗu. Ba lallai ba ne a ce mutum yau dan yana da ilimi ya kasance kuma mai wayo ne. Hakanan kuma ba lallai ba ne mutum ya kasance idan yana da wayo ya kasance yana da ilimi. Hakanan kuma idan aka ce mutum jahili ne, to ba lallai ba ne mutum dan shi jahili ne ya kasance wato wawa ne. Hakanan kuma ba lallai ba ne mutum ya kasance dan wawa ne ya kasance kuma jahili. To idan aka ce jahilci ma ta kasu kashi uku. Ba lallai ba ne ya kasance kana da masaniya akan komai ba. Misali yanzu wani ya iya tuƙa mota, kai baka iya ba, to kaga kai ka jahilci wannan iya motan shi da dai sauransu. Haka nan kuma idan aka ce ilimi, ba lallai ba ne kasance kana da ilimi akan komai. Idan wani ya fi ka ilimi akan wani abu, kai ma ka fi shi ilimi akan wani abu. Muna yi ba don mu musguna wa mutane ba, kawai dai don mu fahimtar da mutane wasu abubuwa akan wasu abubuwan ne, musamman ma akan soyayya. Idan aka ce bayani akan soyayya bisa ilimi, wato wani yana gudanar da soyayyan shi ne bisa ilimi da ya karanta a nazarce-nazarce akan soyayya ko kuma littattafai na soyayya da ya karanta da wasu abubuwa haka da ya danganci haka. Wasu kam har kwasa-kwasan soyayya suke karantawa, irin su international love and international relationship da dai sauransu haka. Wani yana karantar wannan ababen ne kafin nan ya zo ya fara soyayya ga wadda ya ji yana son ta da makamancin haka. Hakanan kuma idan aka ce soyayya bisa wayo, soyayya bisa wayo shine wani ya ta'allaka da kallon fina-finan soyayya da kuma duba wasu yadda suke gudanar da soyayyarsu. Shi a nan ne yake samun wayonsa yake gudanar da soyayyarsa a dangane soyayya bisa wayo kenan. Hakanan kuma idan aka ce soyayya bisa jahilci, shi bai san komai dangane da soyayya ba. Shi wani abu ma zai yi ya ɗauka gwaninta ce a soyayya, ashe kuma a gurɓatar da soyayya ce a tafiyar da lamarin soyayya. Hakanan kuma idan aka ce soyayya bisa wawanci, soyayya bisa wawanci shi kusan za mu ce kusan tafiyar su ɗaya ne ko sigar su ɗaya ne, amma idan aka ɗora su a mizani suna da bambanci, wato jahilci da kuma wawanci. Hakanan kusan tafiyar su ɗaya a soyayya idan ka duba su. Shi yasa sau tari ana son mutum kafin nan ya fara soyayya, ka fara sanin wace ce ma zuciyarka ta kamu da sonta, kuma ya take gudanar da al'amuranta yau da kullum, kafin nan ka zo ka fara soyayya da ita. Ba haka kawai da ganin mace kawai baka san ya take ba, baka san wani kalar mace ba da sauransu. Zai iya kasancewa abin da zuciyarka ta kalla take so, ta raya take so, to ba shi ba ne muradinka take buƙata. Misali kai kana son mace da doguwa, fara, kyakkyawa da sauransu, sai zuciyarka kuma ta zo ta faɗa kan guntuwa, baka da sauransu. To kaga nan abin da muradinka take buƙata daban, kuma abin da zuciyarka ta zo ta faɗa daban. To ita soyayya ba haka take ba. Kafin ka fara soyayya ga wadda kake so, yana da kyau ka fara sanin wannan wace aji take, sannan wace aji, da aka ce aji ba aji na makaranta, a wani aji take a soyayya. Shin wannan mai jan aji ce ko kuwa mai sauƙin kai ce ko kuwa 'yar baram-baram ce da makamancin haka. Shi lamarin soyayya gaskiya tana da faɗi kuma tana da tsawo. Za mu ce duka-duka a nan za mu dakata, sai wani shirin kuma na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ga wanda ba su danna mana subscribing ba, da su taimaka su danna mana subscribing. Mun gode.